Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yaɗa shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu.
Jama'a masu kallon, barkamu da daga hutun takaitaccen lokaci. To muna ba da haƙuri, yanzu haka wato bakon namu ya riga wato iso. Wannan kuma bakon namu ba ne illa wato wanda ku saba gani yau da kullum, wato Comrade Abdulaziz wato Idris, dan siyasa sannan kuma shirikan Aminu kullum. Comrade, muna muka barka da zuwa.
Barkamu da safiya.
Da fatan ka iso lafiya. Masu kallo za ce fuskan nan wato kwana biyu sun ɗan rabu da wato sun ɗan rabu da ganinta.
Gaskiya ne.
To duka dai wato a gurguje, yawanci dai jaridun namu wato sun fi mai da hankali akan wasu wato batutuwa waɗanda wato ba a rasa ba. Akwai jaridar wato The Punch ta ce a jiya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gayyaci shugaban rundunar tsaro, wanda har tare da mai ba shugaban ƙasa shawara ɓangaren wato harkan tsaro, Malam Nuhu Ribadu, wanda ya gana da su don su ba shi bayani ko ba su a game da halin ƙasar nan da ake ciki, wanda wannan kira zo ne ƙasa da awa 24 wanda aka ji ministan tsaro wato Christopher Musa ya umarci sojoji da ke bakin daga cewar dukkan ɗan ta'addan da aka kama wato a ɗirka mushi a wato bindiga. Duk da 'yan Najeriya suna tambaya cewar dama akwai wannan tsarin amma tuntuni ba a yi, kuma al'amuran da suka ci gaba da lalacewa. Musan ya ka kalli wannan shi gaita da shi Tinubu ya musu ba a jiya?
To alhamdulillah, kuma na karewa mutane wato barkanmu da safiya. Abin da zan ce game da wannan shine wato an daɗe ana ruwa, in ji Hausa, wai ƙasa tana shanyewa.
Ƙasa na shanyewa.
Ba yau ba ne aka daɗe sun mutum da sama da kusan shekaru 20 ana fama da wannan matsala ta tsaro a Najeriya, musamman kuma ta yi tsanani kusan cikin shekaru 15 da suka wuce. Menene kamata da mutuntuni wato ma'aikatan tsaro su ɗauki matakai masu tsauri na wato hana wannan ta'addancin ci gaba? Shine abin da ya daɗe ba a yi ba. So da yawa akan samu wannan kira, shugaban ƙasa ya zauna da jami'an tsaro, hafsoshinsu, a zauna a tattauna, a ce kaza da kaza za a yi kaza, za a yi kaza, amma sai ka ga kamar wato abin ma ana ƙara masa kananzir ne da wuta, abin da fetur yana ƙara ci ne. A wannan karan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kiran da ya yi kuma ya yi taro da su abu ne wanda yake ɗan Najeriya zai so in har wannan taron da zaman da kuma umarnin da shi Christopher Musa ya bayar cewar daga yanzu babu wani soja ko wani ɗan sanda da zai ga gashi ga ɗan ta'adda amma ya jira har sai wai yana tunanin wani an bashi wani izini daga wani wuri ba tare da ya kashe wannan ɗan ta'addan ba.
Kai tsaye.
Kai tsaye. In ka duba irin matakan da ya nuna cewa za a ɗauka akan shi kansa ma jami'in tsaron, wannan yana maka cewa to yanzu ana tunanin za a canza wancan salo kenan.
Kiɗan ya canza, dole rawa ma.
Kiɗan ya canza, dole kuma rawa ma ta canza. Asali dai dama a baya ma mun sha yin kiraye-kiraye irin waɗannan, kuma na san manya daga cikin ƙasar nan, wasu daga cikin su wanda suka fahimci irin wannan, sun sha yin magana irin wannan cewa kawai ɗan ta'adda tsakanin ɗan ta'adda da jami'in tsaro kawai shine ya aika hilahira.
Kawai.
Ba wani abu da ya rage, domin duk wani abu da za a yi na zaman lafiya, na sulhu, ai an yi. Za mu ji an ce akwai gwamnan da suka sadaukar da mulkin su, ko in ce suka, ba zan ce su saukar da mulki ba, suka saukar da girman kansu na matsayin su na shugabannin jihohi, suka zauna da 'yan ta'addan nan, ko suka ba dama a je a zauna da su. Akwai jami'an tsaron da sun yi wannan, aka a zauna da 'yan ta'adda domin a zauna lafiya, domin akwai abin da manya ke cewa a yi approach, wani approach da suke kiransa wato a riƙe sanda a hannu ɗaya, a riƙe karas a hannu ɗaya.
Haka.
Ba yana faɗin haka. In an ba da karas, in ya yi warware matsala, shikenan, ba sai an buga sanda ba. Amma an sha ba da karas din, ko ba gane ba, an sha zama a yi sulhu, an sha zama a ci to ku zo, me kuke so a yi muku don a samu zaman lafiya? Amma a ƙarshe ko da an zo an yi abin baya kaiwa ko ina. Asali ma sai ka ga Sai a zo a warware.
Sai a zuwa warware.
Sai su zo su kashe wani babban jami'in tsaro, su sa uniform ɗinsa, kuma su zo wajen meeting ɗin da shi, ga sunan ma'aikacin, ga
Wannan alkawarin. To amma kana ganin wannan umarnin da ya bayar cewar duk ɗan ta'addan da aka kama shi, wanda kuma ana kallon su 'yan ta'addan nan ba su da wani maɓoya illa da ya wuce wato dazuka, kana kallon a ce wannan umarni da aka ba sojoji kawai duk wanda yake dauji a kashe shi, ko dai sai an kama ɗan ta'adda an tabbatar ɗan ta'adda ne?
A kawai abin da ai ɗan ta'adda an san ɗan ta'adda. Ai yau yawan su suna nuna hotunan su, ga suna an kama su kuɗi na ransom, ga su nan sun za su yi kisa, an san su fa, ba wasu ɓoyayyu ba ne. Matukar a ce a camp suke, in dai ba sun yi garkuwa da mutane ba ne, waɗanda suke wanda su irin mutane da suka kama ko suka tare a hanya, in dai ba irin wannan ba ne, ɗan ta'adda kawai a kashe shi. Alal misali, ai za ka gan su sun hau babura sama da ɗari kaza, sun nufi gari, tun kafin su zo garin ma sun sanar.
Ga su nan tafi.
Ga sunan tafi.
Ko kuma labari ya zo ma garin.
Kuma labari ya zo, kuma ga sunan, kuma su zo din, su zo su an sha nuna bidiyo ma, akwai lokutan da za su wuce ta gaban jami'an tsaron suna kallon su, ga baburan, ai an sha nuna. Wani lokacin ba ƙarya ba ne, wannan gaskiya ne. Amma me yasa har su je su aikata ta'addancin, kuma su je su ci karansu babu su dawo ba abin da ake musu? Ba kar mu manta ba, a Najeriya muna da sojan sama, muna da sojojin ƙasa wanda duk ƙwararru ne, muna da sojan ruwa, duk ƙwararru ne. Mutanen nan wani lokacin suna ƙetare ruwa, me yasa ba za a datse su ba? Idan sojan sama zai yi musu gudan wuta daga sama, irin bomb ɗin da Trump ya zo ya sake a Najeriya, duk fa muna akwai shi a Najeriya. Me yasa sun haɗin nan sun kai su 300, su 400, sun taho a babura, kawai ba za a sake musu kwarakwaran Bama bamai ba a gama da
To amma ba kallon sai ka ga duk lokacin da aka yunkurin sake mai ta'addan bom din, sai kuma a koma wato kan farar hula. Kana kallon ba akwai gazawa ko kuma rashin kayan aiki na kwarewa wanda yake za a iya bambance 'yan ta'adda da kuma mutanen gari ba?
Babu, wani lokacin ba rashin kwarewa ba ne. Ni abin da na fahimta shine, duk da ma za a yi samun kuskure, ba kowa ya zai yin kuskure, amma abin da yake faruwa shine akwai wani abu da ya daɗe yana ci mana tuwo a ƙwarya. Wato fahimta ce akan irin waɗannan dalilan da suke sawa me yasa ga ɗan ta'adda a can kilomita 10, amma an tashi sa bom sai a zo a sawa gari wanda yake a nan kilo ɗaya hannun dama fa, ba hannun hagu ba, a hannun dama. Su kuma nan gari ne na jama'a masu suna zaman su zaman lafiya, su ma bi yan ta'adda masu addabe su, amma can kilomita 10 ba a sa bom ba, sai a zo nan kilomita 7 hannun dama sai a zo a saki bom.
Kawai.
Ni a gani na ba rashin ƙwarewa ba ne, ana yi ne da manufa. Akwai wanda kaga aka yi na Tudun Biri.
Kaduna.
Wanda na Kaduna, kowa ya san wannan case ɗin. Mutanen maulidi ma suke yi.
Cikin dare kuma.
Aka da dare kawai aka sake musu bom a wurin, a gari ne gashi kowa ya sani. Su kansu da suke controlling radar din da suke amfani da ita, daga inda suke controlling zuwa inda aka je aka saka bom, sun sani cewa wannan wurin ba baya cikin axis na geopolitical geo abin nan geological map na inda wato taswira na inda aka ce ga inda yan ta'adda suke, amma aka zo aka sake bom a wurin. Haka nan ya faru a jihar Zamfara sau kusan biyu, ya faru a jihar Borno, ba za a ƙirga ba ma, ya faru a jihar ina jin Katsina ma ko Sokoto, an taɓa yin haka.
Sokoto.
Sai ka ga cewar ga inda ya kamata a yi, amma ba shi ake zo a yi ba. To amma abin da yake faru shine, shin na'ura ce take failing, ko a'a mutanen ne deliberately suke yin wannan abun? Da yawan bincike ya nuna cewar babu matsalar na'ura. Wasu lokutan kawai ana yi ne da gangan, wani lokacin ana yi da gayya, wani sa'in kuma ana yi don mun me su 'yan ta'addan ba a so wai a kashe su ma.
Ana ba su kariya kenan.
Ana ba su kariya. Kana ina Da aka ɗan yi wani har wani sa'i, wani lokaci da shugaban ƙasa ya nuna matsin lamba, ina jin farkon hawansa na farkon shekarar sannan ta farko, 2023 zuwa 2024, da aka ɗan yi wani har musamman ina jin kafin a kashe Sarkin Gobir, ko kuma bayan kashe Sarkin Gobir ne, sai aka har aka cimma inda su Turji suke. Kamanta har an kashe Habibu Halilu Sububu. An yi haka? An mun samu labarin cewa an yi da'ira, an kewaye inda Bello Turji yake da yaransa ma, amma sai aka ce wai order from above, waɗannan sojoji da 'yan sanda da suka yi, aka ce su yi withdrawing daga wurin.
Gaba ɗaya.
Haka labarin ya zo, haka labarin ya zo. In har ya tabbata, kai kenan ana kamar an ba su wani contract ne dama. Saboda haka abu ne da yake ci mana tuwo a ƙwarya tuntuni. Su sojoji sai ka gane gagara gane alƙiblarsa, saboda yau sai ka an ce soja ne ya ɗauki uniform ya kai musu, wata ran sai a kama shi. Sai ka an ce soja ne ya ɗauki artashi da bindigogi ya kai musu, wata ran ya kai ɗaya, biyu, uku, a na huɗu mai a kama shi. Wani ma ba za a taɓa kama shi ba. Duk wannan fa yana faruwa. Haka za ga an ba mace ta kunsa kaya, wai ta ba ƙauya, ta ɗaure ka irin kayan tafiyar ƙauyen nan, a ciki kuma sai ka samu alburusai ne da bindigogi. Wa yake Kuma a kama.
Kuma za a kama ta dumu-dumu.
So dole lokacin an kama kuma hukunci ma yanzu suna nan da yawansu, wasu kawai a jaske ba a yanke musu hukunci ma, wasu kuma ma za a gaba a zuwa ko ina sai ga an sake su, sai ka rasa ta ina me yake faruwa. Kafin ni da irin wannan tambayoyin suna nan da yawa wanda 'yan Najeriya har yanzu sun gagara samun ansa daga ɓangaren sojan Najeriya, daga ɓangaren gwamnatin Najeriya. Abu guda ɗaya shine kuskure babba da tun farko, su sojoji aikinsu shine su kare ƙasa da ƙasa. Wannan ta'addancin da ake a Najeriya, inda tun farkon farkonsa an baiwa 'yan sanda dama da kuma isassun kayan aiki Sun da tuntuna an daƙile shi.
Zamani.
'Yan sandan Najeriya, wallahi ina gaya maka, 'yan sanda suna ɗaya daga cikin 'yan sanda wanda ake suke da ƙwarewa da ake kuma ji da su a duniya. Sun iya aiki.
Saboda horon da suka samu.
Saboda horo da suke samu. Bayan wannan kuma suna da jajircewa wajen su ga cewar sun yi aikin kamar yadda ya kamata, domin su sun fi sojoji da su zama sojoji ba su iya ba bincike ake koya musu ba, su kawai buɗe wuta ake koya musu. Tactics ne kawai na ya za ku yi yaƙi da ƙasa da ƙasa, ku kare boda ko wani waye. Amma su 'yan sanda ana ba su dama ne su yi bincike. To su abin da ya faru shine soja yi bai san yi bincike ba, wuta kawai sun yi buɗe.
Shi hukunci kawai.
Dan sanda kuma da ya kamata a ya je shi kafin ya san Turji yana yin ta'addanci, in ɗan sanda zai nemi Turji, ba Turji zai fara nema ba, sai ya bincika ya ga a ina Turji yake, dawa dawa Turji yake hulɗa, ka gani, su waye suwa suke za su iya bashi kariya, su waye za a iya masa wato shigar bultu a same shi a inda yake. Duk 'yan sanda sun yi wannan binciken kafin su kai ga wurin. Ka fahimce ni? To amma sai zama an tura ka, an ce an ɗauki aiki an baiwa soja. Da zarar an ba sojoji dama, su kuma sojoji suna da wani abu guda ɗaya, su ma in suka zo wuri, saboda wato suna son su kwashi dukiya. Ko ƙasashen da ake tura su irin su Saliyo da a baya, su Sudan, su ina da suke zuwa Darfur, ai ba haka nan suke zuwa su dawo ba. Da yawan zaka samu sojoji na farko su ne in ka ji ana magana fyaɗe na mata, in sun zo wuri ko da za su wajen zaman lafiya, sai sun yi wannan, sai sun kwashi dukiya kafin ta. To kuma aka ce a Najeriya, a cikin Najeriya aka ba su wannan damar, kar ka manta kuɗi ake tura musu, zunzurutun kuɗi. Yanzu duk Najeriya Duk Najeriya budget ɗinta kashi kusan 40 ne ko kuma 30 da wani abu ne yake tafiya ɓangaren tsaro yake tafiya, kuma sojoji suke lashewa mafi tsaro mafi tsoka.
masu nauyi.
Ka fahimce ni? To saboda haka a nan in ka fahimci abin da yake faruwa, za ka gane cewa manyan a nan su kawai abin da suke ta kawai ya za su yi ta kwangiloli suna wawure kuɗi.
Shine kawai damuwar su.
Su ne damuwa. Wanda suke kuma a can a tiyata ɗin da ake cewa tiyata ɗin inda ake wato Fafatawar koyar da ya za a yi yaƙi da kuma tunkarar ma waɗanda 'yan ta'addan ma.
fafatawa.
Ka fahimce ni? To su kuma a can sai zama su kuma kamar alal misali na baka misali da Maiduguri, in ba da misali just little. Maiduguri da suka zo suka sojoji da suka fahimci cewar akwai babbar samun kuɗi a wurin da ake wato hanyar kifi da ake kwasa a wannan wurin na tafkin Chadi.
Can Baga.
Baga. Da suka kori mutanen garuruwa, Suka kore 'yan ta'adda, suka shiga daji, suka dan abin nan kawai, sai zama su ma sai suka hijacking wannan harkar na kasuwanci.
Wato suka sauka daga aikin da aka yi su.
Yes, ai abin da yake faruwa kenan. In an zo, su ba wai za su shiga ruwan ba ne, yan gari to ku zo ku shiga ruwa, mu za ku yi wa kifi. Haka ake fitowa, sai zama business. And another thing shine, su kuma a can akwai waɗanda su kuma kawai kuɗaɗen ma'aikatan, ƙananan 'yan saffa-saffan ma'aikatan da ya kamata a rinka ba su alawi ɗinsu, sai zama su ma wasu su kifa kwando a kai, wani aje aje a banki ana kwasar interest. Da irin waɗannan abubuwan su suka daɗa
Wato su dai wanda suke fafata yaƙin akwai ƙarancin kula da ba sa samu.
Akwai sau nawa kuma ba sai su fito su yi magana ba. In wani ya fito yi magana, daga nan ya shiga problem. Sau nawa ga hinin cases irin wanda zaka an samu an tsare soja, ya yi shekara tsare yana shan wahala, saboda ya fito ya bayyana cewa ba a biyan su abin da ya kamata.
Na'am, to har ila yau gonan jihar Zamfara, wato gona Dauda Lawal Dare, ya fito ya ce akwai dan uwansa da aka kama wanda yan ta'adda sun buƙaci naira miliyan 300. Ya ce musu in har ba za su ke shi ba, to kawai sai abin da za su yi da shi, ma'ana kaga kaman su kashe shi kenan. Shin kana ganin wannan wani misali ne bar wato a aikace wanda ya kamata duk wanda aka kama dan uwa amsan da ya kamata kina gama yan ta'adda?
To lalle na karanta wannan bayani na shi Alhaji Dauda Lawal Dare, gwamnan jihar Zamfara. Na ji zuciyata ta gib lokacin da na karanta na cewa
Da hankalinka ya zo wannan guri.
Saboda na farko, duk wanda aka ce masa an kama wani nasa, hankalinsa baya jikinsa daga wani lokaci.
Saboda ran nan guda ɗaya ne.
Yes, saboda rai ɗaya tak ne. In an ce me za a yi domin rai, ana iya yi. Idan har aka ce dan uwanka yana hannun yan ta'adda kuma suka ce kuɗi suke so, za ga cewar a duniyar Allah nan, in dai akwai inda za ka shiga ka fita ka nemo wannan kuɗin, to za ga cewar kana so ka nemo ka bayar domin Ceto ran dan uwa.
a ceto ran dan uwa.
Duk da an sha samun cases wanda za ga za a kai kuɗin ma amma kuma su kashe, ai ba zai kirgu ba. Mun san wannan cases yana da yawa. Amma abin duba nan shine, a Najeriya ne dai ban ga wani babba ba wanda ya fito kai tsaye ya yi irin wannan maganar kamar Alhaji Dauda Lawal. Shi ne na farko da na fara gani a matsayinsa ma na gwamna, sitting in gwamna.
Wanda har ya danganta abin da dan uwansa ma.
Wanda ma abin dan uwansa ne aka kama, kuma ya ce shi in dai har sai ya ba da kuɗi, to shi ko sai dai gwara a salwantar da ran wancan. Ban ga wani ba wanda ya wannan sacrifice ɗin sai shi. To ran ɗan adam al'amari ne mai girma. Shi Allah da ya halicci ran, shi kaɗai yake da hukuncin ɗaukansa. Duk wanda ya ƙetara ya ɗauki ran wani, to ya ƙetare hukuncin Allah ne. Domin ba da wannan hurumin. 'Yan ta'addan Najeriya babu gair babu dalili, haka kawai sai su kama mutum su kashe shi. Yanzu ai ba daɗe ba su 'yan tsiraru su Bello Turji ba sun je gari ba suka kashe mutane, ai nake ko sati ba ai ba yau. Haka kawai ba, innocent, ba abin da suka yi musu, haka kawai su kama wani su yanka wani, su harba da bindiga. Mata ba su tsira ba, yara ƙanana ba su tsira ba. To yanzu yau idan an ce gwamnan Zamfara ya ce shi dai akan kuɗi ba zai bayar ba, sai dai an mai za a yi da ɗan uwansa a yi. To magana ta gaskiya, shi ma yanzu na san da yadda ake ciki, yan uwansa suna nan suna ta ganin wasu ma za su ga bakinsa.
Kamar ma ya janye kalaman.
Yes, wasu za su ga cewa me yasa ma zai faɗa haka, da ma ya shiru ma kawai, kafin ce ni. Amma kuma fitowarsa da ya faɗa din yana nuna wa duniya cewar shi yana ƙoƙarin ya mai yaƙi wannan ta'addancin ne, domin ya san illar.
Ba don ba da wata kafa ko ta ɓanna ba.
Saboda me? Kuɗin da ake ba wa mutanen nan shi yake daɗa ingiza su yin ta'addancin nan.
suke abin da suke
Kuɗin da ake ba su shine suke ƙara sayan makamai da shi. Kuɗin da ake ba su shine suke tanadar wasu social amenities da ya sa wasu daga cikin yaran ma in sun yi recruiting ɗinsu, sun ɗauke su a matsayin su zo su koya masa wani aikin na ta'addanci. Inda wani yaro zai tuba daga ciki, hailo in ya dawo gida, in ya ga baya abin da yake yi, san kuma ya tuna ya samu kaza, yana kaza, yana kaza na jin daɗi, sai ya ga cewa an kwana biyu ya koma. Kuɗin wannan da za a daina bayarwa, tabbas ni na yadda cewar zai rage wannan fitina ta ta'addanci.
To su ma za su gaji su canza sana'a.
Dole sai su nemi wata sana'ari, ko ba gane ba? Na san matsaloli da mu kamar arewa, kwanan baya ma na irin wannan magana, na ce President Bola Ahmed Tinubu ya kamata ya duba yadda aka buɗe bodar ruwa ta Lagos da su Port Harcourt, za a yi shigowa da kaya, a ba mu bodojinmu na arewa dama yadda ake business, a ba da dama a ci gaba da business. Matasan mu da aka koya musu ta'addancin nan, wasu da yawan su fa Suna yin fasa ƙwauri ne a da na kayan abinci, shinkafa, dabino, aya, textile material, bi ma'ana kayan shigowa da su. Kaga mai kamance ni da aka zo aka rufe boda, da zarar an kira su an ce ku zo ga ta'addanci, ku zo ga bindiga za mu baku, in mun baku bindigan nan za a samu kuɗi. Kuma suka ga an amfani da bindigan an samu kuɗin, har suka ga ya fi sauƙi ma na yin safarar fasa kwabri. Me kake tsammani? Ba hisa ba duk suka koma wurin. Hisa sai a cikin shawarar da na ba na cewa President Bola Ahmed Tinubu a san kan da za a yi, duk hanyar da za a bi a buɗe bodojinmu na ƙasa na arewacin Najeriya, business ya dawo wurin, saboda matasan mu idan an ce ku bar ta'addanci, in sun ce to me za mu yi, ce to ga damun sana'ar da kuke yi, ku koma wurin sana'o'inku na da. Ta iya yiwuwa in Allah ya ji kanmu a arewacin Najeriya mu wanye daga wannan matsala, domin mun san akwai influence na ƙasashen waje a cikin wannan, bi ma'ana akwai sa hannun ƙasashen waje, akwai sa hannun wasu ƙungiyoyi na addinai a cikin harkar ta'addancin na arewacin Najeriya. Amma idan da za mu yi haɗa kai kamar, anyway, to yanzu ga wani yunkuri wanda da ya daɗe ana shirinsa tun bara, amma bai yiwu ba, mu sani ba a wannan karin ko zai yiwu. Kamar yadda aka zauna aka yi bincike, aka gano matsalolin da ya kamata da hanyoyin da za a bi, aka baya gwamnoni shawara su ba da kuɗi, wanda da a baya suka ƙi ba da kuɗin. A wannan karin zaman da aka yi a taro da suka yi da su Sarkin Musulmi A Kaduna, sun nuna cewar wannan karin sun yadda za su ba da kuɗi domin a shawo wannan kan matsala.
A Kaduna.
To bari mu gani. Hausa sun ce wai ana biki a gidan sukare.
Ce gani a ƙasa.
In ba gani ne a ƙasa ba tukuna, ba bai yadda ba tukuna, sai ya ga an yadda masa kashi.
Eh, sai ya gani yadda masa da kashi.
To yanzu dai za mu saurara mu gani. Mu ga abin da Allah zai yi.
Amso da dama za ga irin wannan taro na sarakunan arewa ko gwamnonin arewa, akwai wani karin magana da Malam Bashi ke cewa taron shan shayi. Kana kallon irin waɗannan taruka baya an yi su ba iyaka. Wannan duk da ka ce dai 'yan Najeriya sa ido su ga shin wannan kuɗi da za a tara da gaske zai aiki ɓangaren harkan tsaron koko ba zai ba. A baya ka kawo wata magana da kake magana kan cewar 'yan sandan Najeriya su ya kamata wato a yi upgrading ɗinsu ya zamanto sun tunkari wannan matsala na abin da ya shafi matsalar tsaro, musamman yankin arewacin Najeriya. Kana kallon wannan kuɗi da gwamnati za su tara, da za a wato haɗa kai da su ɓangaren 'yan sandan, wato a ba su kayan aiki ko a siya musu kayan aiki na zamani, kana kallon kankanin lokaci za su iya magance wannan matsalar?
Sosai ma kuwa zai iya yin tasiri, ba don komai ba saboda na farko dai da kai magana da akan ci taron shan shayi, sau da yawan lokuta haka muke kallon lamarin, ko ba gane ba. Amma wani lokacin yana ɗan iya yin wani tasiri na a zo a gani. Matsalar shine, ni na san cewar arewacin Najeriya muna fama da matsalar wato son zuciya na shugabanni, kuma muna hailo fama da matsalar rashin kishi, ka gane, daga shugabannin da mu ma gabaki ɗayan mu. Wannan ne yasa za ga cewa za a yi taro a tashi sai ya zama tamkar taron da ake cewa na shan shayi din, domin kuwa daga ran da aka tashi kowa zazzage rigarsa ya fita, daga ranar an watsar da wannan, in wani jadawali ne aka ce za a shirya, an watsar da tsarin.
Wato kowa yana ba gurin baya shi ne an manta da Sai wata matsala kuma ta taso.
manta da magana. Sai in ta taso. Alal misali, bara waccan lokacin da aka yi Sarkin Gobir, Ai abin da muka yi tsammani shine tun daga wannan lokacin gwamnoni da sarakunan gargajiya ya kamata a ce duk bayan wata uku uku suna yin zama akan ya za a sha wannan matsalar. To anyway, an yi zama zama kuma an zo da jadawalin ga yadda matsalar take, an sa expert sun yi bincike.
Ƙwararru.
Ƙwararru. Amma da aka zo da maganar cewa za su rinka ba da kuɗi, gwamnonin sun suka ƙi ba da kuɗi, cewa za su rinka ba da 1 billion.
Kowane wata.
1 billion kowane wata da kowace jiha. 1 billion ba komai ba ne a tunda suna karɓar ɗaruruwan billions, ko ba gane ba? Saboda haka in za su iya ba da 1 billion kuma abu kadin shawarwarin wannan da aka bayar a zayyane a bisu a ƙa'idance da aka ce, ni na kyautata san a wannan karin ba zai zama taron shan shayi ba. Bayan wannan, in mun duba yanayin yadda ake tafiya a yau, Sarkin Musulmi, ni na ga ƙoƙarinsa, domin kuwa ya hana idansa barci Ya hana kansa zama, yana ta bin shugabannin nan da gwamnoni, domin shi dai a matsayinsa na shugaba, a matsayinsa na sarkin musulmi, iyakaci ya ba da shawara, iyakaci umarni da yake iya bayarwa da gwargwadon da zai iya yi yana yi. Kuma sauran sarakuna ma suna ƙoƙarin su suna mara masa baya. Dama matsalar daga wajen gwamnoni ne. Idan yau aka ce arewacin Najeriya, wallahi ina gaya maka, in muka samu haɗin kai na waɗannan gwamnoni da sarakunan gargajiya, mu ma muka ba su goyon ba na gudunmuwar mu na kishi, ina kyautata muka cewar ba maganar tsaro kaɗai za mu sha matsalar ta ba.
Gwamnoni.
Matsalar wutar lantarki arewacin Najeriya da ba mu da ita, wanda industries namu duk sun mutu, za a sha matsalar ta.
To, ciya mun kafin ka ci gaba, za mu ɗan ji hutun lokaci. To, masu kallon mu, har ila yau kuna tare sashen Hausa na Kaftan TV a cikin shi da ke zama kai tsaye na sharhin jaridun wannan rana. Kun ga wato inda tattauna mu ta kasance tare da wato bakon mu Kamar Abdulaziz Idris, dan siyasa sannan ko mai sharhi kan al'amuran yau kullum, a game da wato sharhi da kuma fashin baki a wato jaridun da muka kawo wannan rana. Yanzu kuma lokaci ne da yayi za mu ɗan ji hutun lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai dora, kuma sannan za mu buɗe layi ko da aka ce mana dawa.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414.
Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausa.
Jama'a masu kallon, barkamu da daga wani lokaci. Yanzu kuma ga yana za ku shiga don ku tufa albarkacin bakin ga wani mai kira na farko, bara mu je akan layi. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Goro, barka da safiya, barka da ƙoƙari. Ina maka fatan alheri da fatan ka waye garin cikin koshin lafiya.
Na'am, kana da minti 1, bamu da lokaci.
To masha Allah, lallai na ji abin da aka tattauna a kai. Wata kan ni akan shawarar da zan ba da akan waɗannan ɗalibai ɗan makaranta da aka ce an ɗauke su. To ni wannan abin kawai tatsuniya ne waɗannan suke yi. In dai ana magana da mutanen nan sun fitar da sanarwar cewar za su matse, za su kashe waɗannan yaran su kara gaba. Shin menene zai sanya ba za a je a matse su ɗin ba? Waɗanda suka rayu su rayu, waɗanda aka kashe ɗin a kashe su, amma in dai ta kai cewa za a iya kama waɗannan azzaluman mutanen a hannu, su ma su ɗanɗana kuɗin da abin da suka aikata. Don magana wai za su kashe su, sai su kashewa. Amma shin a je a kamo waɗannan 'yan ta'addan, a kamo su da hannunsu domin su aikata abin, domin su a cikin laifin da suka aikata, domin in aka ƙyale su ai sun dinga yi kenan, kuma ba san inda abin zai tsaya ba. Saboda haka wannan abun ya kamata gwamnati ta sa ƙarfi a cikin shi, ta je ta kwato waɗannan yaran domin ta dawo da su a hannun iyayensu. Waɗanda suka mutu su mutu, waɗanda suka dawo su dawo. Wannan shi ne shawarar da ke badawa. Allah ne da gwamna ko tashi lafiya daga uba a kusa jihar Katsina.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka. To ga kuma wani mai kira na gaba, bara mu ji wa akan layi. Da wa muke tare? Na'am, barka da wannan lokaci, kana da minti 1, ba mu da lokaci.
Mu'azu Shu'aibu Adam, sakataren jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
Na'am, je ka a gurguje, kana da minti 1, ba mu da lokaci.
To bari mu tafi kai tsaye ga maganar harkar tsaron nan. Wato tsakani da Allah, Malam Yusuf, matuƙar ana so a kawo ingancin tsaron nan da kuma jami'an tsaron mu su yi aikin da ya kamata, dole a inganta musu wurin kwanansu da makarantun 'ya'yansu da lafiyar 'ya'yansu da gun kwanansu. Yanzu jiya ne ina jin yau akwai jaridar ta ɗauko da shi Christopher Musa yana magana albashin sojoji zai koma 100,000, wanda da ya kai 49 ake biyan su. Malam Yusuf, ta yaya za ka je ka kare ƙasa, ka je kana yaƙi da 'yan ta'addan nan, a ce albashin ka dubu 100,000 ne, 100,000 nawa take?
Na'am.
Tsakani da Allah, dole gwamnati ta tashi tsayuwa irin ta mai daka, ta ga ta inganta waɗannan mutane albashinsu da komai nasu. To su kansu idan suka ga ana musu haka, za su ba da himma da azama wajen wannan aiki. Allah ya saka da alkhairi.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka da lokaci. To ga kuma wani mai kira na gaba, bara mu ji waye. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kana da minti 1.
Malam shi muta lafiya?
Alhamdulillah, ƙoƙari.
Ya, mai magana Ali Shu'aibu Alhaji Lima, karamar hukumar Kubo a dutsen waya, karamar hukumar Kubo a jihar Na ji tattauna da aka yi da babban bako, na ji tattauna da aka yi da babban bako akan maganan harkan tsaro.
Na'am, to kana da minti 1, je ka kai tsaye. Na'am.
Wannan matsalar harkan tsaro fa, idan mun tsaya mun duba wannan abubuwa kawai a laifin gwamnati ne. Domin mene? Sojojin nan da 'yan sandan nan ba a inganta musu albashi ba, su bar iyalansu su je su shiga suna ta fama da abin nan, sun bar iyalansu. Duk abin ma da aka ba su, kamar da yake bayan ɗazu yanzu suna zuwa suna abu kamar misali da ya barna cewa suna masunta suna sun mai da abin nan suna katsa, to ba inganta musu ba. Don haka idan suka samu, ya kamata a ce an sai kayan aiki ne da za a tunkara. Kuma sun abu na biyu ma, idan za a tunkari 'yan ta'addan nan, in ka je za ka ga 'yan ta'addan ma yaran manyan da suke shugabancin ƙasar ne, to da za a samu ci gaba. Wannan abu kawai sai na ta addu'a Allah kawo mana shugaba na gari wanda zai tsaya tsayin daka tsakanin shi da Allah a yaƙi 'yan ta'addan nan. Nan fa aka ga wannan a Kano aka kama jirgi ya sauka da makamai, kuma aka ce ga wanda ya yi ɗan siyasa ne, tsohon gwamna ne, amma me aka fiye yi? Kwanan da aka ce aka sake kama wani, ba abin da aka yi, kawai su suke sa su, saboda haka kai ka isa, soja ya isa, idan ka zo 'yan ta'adda sun wuce
To muna godiya, muna godiya,
ka iya maganin su.
Muna godiya da wannan gudunmawa naka.
Mai magana Aliyu Shu'aibu Layin Lima a dutsen waya, kamar ko a jihar Kaduna. Mu tashi lafiya.
Na'am, to kamar ka ji, wato mun samu masu kira guda uku, ba mu san a ƙarshe me zaka ce ba ga abin da suka tofa albarkacin bakin su.
To, da yawa sun da sun yi maganganu daban-daban, kuma dole akan maganar tsaro da aka yi. Still dai akan maganar tsaron ne za mu sake ci gaba da batu tattaunawa. Idan 'yan ta'adda sun ce za su kashe yara 'yan makaranta da suka ɗauka, wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Shi da yake wannan maganar, inda akwai ɗansa a ciki, Ba zai wannan maganar ba.
ba zai faɗi wannan magana ba.
Magana ta gaskiya. Yaro wani Musamman rai na yaro ma, ba wani babba ba ma.
rai.
Babba za ka ce ai yayi wasu abubuwa a rayuwa ma, ko ba gane ba?
Wanda an samu nasarori a kansu.
Yes, ya aure, ya aihu, ya hayayyafa, ya yi wasu abubuwa, he has a lot of achievements in life. Amma yaro kankani wanda shi ba a ɗora alƙalami wani ba a kansa ba ma.
Bai kai matakin da a san ma waye.
Yes, bai kai matakin balaga ba, alal misali, ko kuma in farko ne ma mai balagar kenan kawai. A ce wai 'yan ta'adda za su kashe shi. In akwai ɗanka a ciki ko ɗan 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 uwanka, hankalinka zai tashi. Dole ne hankalinka ya tashi.
Sosai ma kuwa.
Abin da yake faruwa shine, yasa ko da yaushe ni nake emphasizing, nake magana akan batun wato sojojin Najeriya ba da gaske suke yaƙi da ta'addancin wannan da ake ba. Sau da yawan lokuta wani bincike in za a ƙure bincike sai ga akwai hannun jami'an tsaro a wasu sabgogin da ciki daga ciki ke faruwa. Su suke shekarun nan an ci ana akwai intelligence na cewar jami'an tsaron, wasu jami'an tsaro daga ciki gurɓatattu daga ciki su suka fara bashi idea bayan sun koma daji don kar a je a kashe su a Sambisa, su yi garkuwa da yara 'yan makaranta mata. Kafin Na Chibok da aka fara yi, wanda ai shine ya buɗe wannan kafar gabaki ɗaya, kowa iya wannan, ko in ce 'yan ta'addan suka iya wannan.
Na Chibok nan.
Wallahi ina gaya maka, idan ana so a yi wannan maganin wannan matsala cikin sauƙi ne, America suna za su koyar da sojojinmu, kuma sun koyar da su.
To ciyaman, cikin saƙon ɗaya.
Kuma sun zo nan. Kafin ca na duk daga lokaci ya yana nuna mana, bari faɗo, bari kai kan wannan gabar. Ita America yanzu, al misali, kaga inda aka tsare yaran nan, inda har aka riga aka gano geopolitical map na inda waɗannan yaran suke, in America in tana so ta karɓo waɗannan yaran, akwai abubuwan da suke amfani da su. Akwai abin da za a harba a cikin wannan dajin, a yadda aka ba mu labari. In an harba wani abin da suke cikin dajin, an ce da bera da kyanwa da maciji, duk Wani abu in dai motsi yake yana iya shaƙa.
dai wani abu mai motsi.
To zai kwanta barci sai ya barcin awa 48.
To comrade, Muna godiya da wannan Muna godiya da wannan gudunmawa na da ka bamu.
Za a yi cin masa kowaye.
Yadda ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya. Amma su kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kamo ƙarshen wannan shi namu na shirin tun wannan rana. A badin hukumar gwamnati kaftan da kan ɗauki nan muku wato wannan shi tun daga nan Litinin zuwa ranar Juma'a, sai kuma wato inda suka sada mu da ku duka a madadin su, sai kuma bakon namu da muka tare da shi, Comrade Abdulaziz Idris, wato dan siyasa nan kuma shari kan al'amuran yau da kullun, duka a madadin su ni Yusuf Shehu Luko da nake. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Da fatan za a yi sallan Juma'a lafiya. Ma salama, huta lafiya.